A jiya da yau sojojin Isra'ila sun tafka mummunar asarar sojojinsu saboda mutuwar gwamman sojoji, duk da yake suna taƙaice adadin a cikin adadi ɗan kaɗan. A yammacin jiya an halaka sojojin Isra'ila huɗu, kamar yadda Isra'ila da kanta ta sanar da kashe mutum huɗu daga cikin zababbun sojojin, dukansu daga cikin bataliyar Nahal suke, tare da raunata mutum shida daga ciki har da mataimakin kwamandan bataliyar a wani harin kwanton ɓauna wanda aka kai wa sojojin na Isra'ila. Wani abu ya faru ne a tsakiyar birnin Beit Hanun, wanda yake da nisan kilomita 1 kacal zuwa Siyajul Fasil, inda Yahuda suke zaune, gurin da suka mamaye a wato arewacin zirin Gaza. Sai dai mazauna yankin sun ambaci cewa akalla sojojin Isra'ila mutum bakwai ne aka kashe tare da raunata akalla mutum 30. Ya al'amarin ya wakana? Jaridar Isra'ila ta 12 da jaridar Yediot Ahronot sun ruwaito yadda al'amarin ya kasance filla-filla. A daidai da abin da Yediot Ahronot ta wallafa, ta ce an tadawa waɗannan sojoji bamabamai ne, yayin da Isra'ila ta 12 ta ƙara da cewa harin bam ne tare da harbi da bindigu wanda aka yi wa sojojin. Mataimakin kwamandan bataliyar Nahal tare da waɗannan sojoji suna tafiya ne akan wani titi, ba su ankara ba, kwatsam sai suka ji an tada musu waɗannan bama-bamai. An rasa daga ina waɗannan bama-bamai suke, su kansu maharan an rasa daga ina suke. Kasancewar Isra'ila ta shelanta cewa ta ƙwace iko da wannan yanki na birnin Beit Hanun. Hakan ya biyo bayan rusau da ta yi, ta rushe gidaje da benaye, gurin ya zamanto kamar daji. A yanzu haka a halin da ake ciki, sojojin Isra'ila na ci gaba da gudanar da bincike ko akwai wata hanyar gidan ƙasa wacce Hamas ɗin suka bi suka kawo wajen suka kawo musu wannan farmaki, amma har zuwa yanzu ba su iya gano komai ba. Hakikanin gaskiya wannan hari ya wa Isra'ila zafi sosai, ya kuma tashi hankalinsu, inda suka siffanta wannan rana da bakar rana, rana mai matuƙar wahala ga Isra'ila. Mahukuntan Isra'ila sun yi martani sosai game da wannan kisa da aka yi wa sojojinsu, inda shugaban Isra'ila Isaac Herzog yake cewa ram ya ɓaci sosai da sosai kan kisan da aka yi wa sojojinmu guda huɗu a yankin Gaza a yau ɗin nan. Wannan yaƙin yana ƙara farashi mai tsada bayan mun samu labarin rasa sojojin mutum 10 a cikin sati ɗaya kacal. Kamar yadda ministan tsaron Isra'ila Isra'il Katz yake cewa wannan yammaci ne mai matuƙar wahala ga Isra'ila bayan labarin kashe 'ya'yanmu guda huɗu da ya zo mana. Shi kansa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu cewa yayi muna cikin mummunan baƙin ciki da kisan da aka yi wa sojojinmu a arewacin zirin Gaza. Tashar Isra'ila ta 13 ta wallafa cewa akalla sojojin Isra'ila mutum 50 ne aka kashe a arewacin zirin Gaza, har da mutum 11 a yankin Beit Hanun bayan fara yaƙi arewaci na zirin Gaza. To yan masu kallo, Allah muku rahama, hakika wannan yana nuna maka irin zafin da mahukuntan Isra'ila suka ji da irin bala'in da kisan waɗannan sojoji ya jefa su, musamman a waɗannan sojoji zaɓaɓɓu ne daga cikin bataliyar Nahal, har da mataimakin kwamandan wannan bataliya. Ƙarin zafin shine wannan kisa ya zo a gurin da suke ikirarin sun ƙwace iko da wajen, kenan har yanzu akwai mazauna wajen suna nan suna riƙe da ikon wajen su, bai tabbata an ci nasarar yi wa wajen fyaɗe ba, ba ci nasarar ƙwace wannan waje. Wannan zai ƙara jefa su a cikin damuwa sosai da sosai, a cewa duk gurin da suke ikirarin sun ƙwace ko sun tashi mayaka a wajen, komai yana iya faruwa da su a wajen. Manazarta yaƙi na cewa Hamas sun canza salon su ƙwarai da gaske a cikin wannan yaƙin da kaso mai tsoka sama da baya, inda suke ƙara fito da sababbin dabaru waɗanda suke wuce sanin sojojin Isra'ila, lissafi yake ƙara kwacewa sojojin na Isra'ila ake ci gaba da yi musu kisan gilla. Bari mu ƙarfafa abin da suka faɗi da wasu bidiyoyi waɗanda suke nuna irin wato waɗannan nasarori da suka samu tare da wasu rahotanni a 'yan kwanakin baya. Daga cikin waɗannan bidiyoyi akwai bidiyon da suka saka wanda ya nuna yadda suka tarwatsa wani gida, wani gini ne da sojojin Isra'ila suka ɓuya a ciki a sansanin Jabaliya. Haka zalika tarwatsa wata tankar yaƙi samfurin Merkava wacce take ƙoƙarin wato yin kutse a mashigar birnin Beit Lahiya. Bari mu fara da wannan bidiyon.
Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Kuma ma dai a bataliyar Shuhada wal Aqsa sun sanar da wani hari na haɗin gwiwa da suka kai tare da Sarayar Qudus akan wani matsuguni na sojojin Isra'ila a wajen da ake kira da suna Malakatul Askari, tare da wato yin ɓarin wuta akan sojojin Isra'ila a sansanin Netzarim ta hanyar amfani da makami masu linzami masu lamba 107 da kuma motoshells. Sun saka bidiyon yadda waɗannan har-hare suka wakana. Kamar da za ku ga bidiyon, za mu haɗe muku bidiyon ne a ƙarshe. Ba za mu samu damar bin kan bidiyo da bidiyo ba, da haka za mu haɗe muku su a ƙarshe kamar yadda muka saba. Haka zalika akwai wani bidiyo da suka bataliyar Alƙasam suka saki wanda ya nuna yadda suka ƙwace jirage marasa matuƙa na Isra'ila a mashigar Rafah. Haka zalika shahidan Abu Ali Mustafa su ma tare da haɗin gwiwar Nasir Salahuddin sun sanar da yadda suka yi harin haɗin gwiwa akan ofishin sarrafa na'urorin yaƙi a Juhuruddik ta hanyar amfani da motoshell. A cewar su, hakan martani ne ga kisan ta'addanci da har-haren ta'addanci da Isra'ila ke kaiwa akan al'ummar Falasɗinawa. Haka zalika sun saki bidiyon yadda suka yi gumurzu wato da Karal Qassam da sojojin Isra'ila waɗanda suke ƙoƙarin kutsa yankin Jabaliya tare da ƙwace wasu jirage marasa matuƙa. Haka zalika bataliyar Mujahidun sun sanar da yadda suka harbo wato jirgi marasa matuki wanda yake aikin leƙen asiri tare da kai hare-hare nau'in Air 2S. Wannan ya faru ne a gabashin Barij. Haka zalika mayaƙan Shuhada al-Aqsa a ranar 9 ga watan Janairu shekarar 2025 suka ce da taimakon Allah da falalarsa mun ci nasarar fasa bamabamai akan sojoji da tankoki, mun yi ruwan wuta akan sojojin da ke kutsawa sansanin Nur Shams, kuma kai tsaye harin namu ya yi nasara. Haka zalika Sarayar Qudus sun sanar da cewa sun ci nasarar wato tarwatsa wata tankar yaƙi a kusa da sakatariyar gabashin sansanin Jabaliya. Haka zalika a Sarayar Qudus ɗin kuma dai sun ce sun harbe wani sojin Isra'ila a gabashin birnin Gaza. To in wa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan su ne takaitattun nasarorin da Palestina suka samu a cikin wannan yaƙi waɗanda muka tattaro muku su. Duka wannan yana zuwa a daidai lokacin da ake ci gaba da tattaunawa game da yarjejeniyar tsagaita wuta tare da musayar fursunoni. Bari mu tattauna a taƙaice game da halin da ake ciki game da wannan yarjejeniya. Ana samun ci gaba sosai game da tattaunawa kan yarjejeniyar tsagaita wuta, kamar da Yediot Ahronot ta ce a halin da ake cikin zuma kusan baraka 90 cikin 100 da aka samu wacce ta samu haifar da rabuwar kai ba a samu matsaya an cimma matsaya ba, an toshe wannan baraka a yanzu sama da baya. Da haka ana samun ci gaba sosai a cikin wannan tattaunawa. Wasu rahotanni na cewa an cimma matsaya akan cewa Isra'ila ba za ta dawo da yaƙi ba matuƙar an daidaita a cikin wannan tattaunawar, kamar yadda su kuma Hamas za su saki ainihin wato dukkan fursunonin da ke hannunsu. Wannan ita ce yarjejeniya mafi kyau wacce aka taɓa cimma a cikin wannan yaƙi, kamar yadda hukumar yaɗa labarai ta Isra'ila ta bayyana, take cewa an samu ci gaba sosai a tattaunawar da aka yi da Hamas. Haka zalika Benjamin Netanyahu ya cimma matsaya akan tara zai tura wakilai za su tafi Doha domin a ci gaba da tattaunawa kan yarjejeniyar tsagaita wuta da musayar fursuna. Ana hasashen cewa masu shiga tsakani sun mai da hankali sosai wajen su ga an cimma matsaya a cikin wannan tattaunawa da umarnin ita kanta ƙasar Amurka tun gabanin wato Trump ya ɗare kujerar mulki. A taƙaice dai akwai ƙoƙarin kunyata manufofin Trump idan ya hau mulki game da yaƙin Gaza. Biden yana so ya zamanto cewa ko da Trump ya zo zai tarar ya yi abubuwa da yawa waɗanda ba za a ce shi ne ya kawo su ba na maslaha a cikin wannan yaƙi. Wallahu ta'ala.
Masu kallo, Allah muku bari mu cike muku da sauran bidiyon da suka nuna na irin nasarorin da suka samu akan sojojin Isra'ila.
Wannan wani ɓangare ne na bidiyo a cikin sansanin sojojin Isra'ila wanda suka samu a cikin jirage marasa matuƙa waɗanda suka kama na sojojin Isra'ila. Wanda ban tantance ba, shin sun yi amfani da su ne wajen yin leƙen asiri akan sansanin sojojin Isra'ila, ko a'a dama can akwai waɗannan bidiyoyin a cikin jirgin, wallahu ta'ala a'lam.